Jama'a, a yi haƙuri fa, yau za mu yi magana akan abin da bamu da ilimi a kai kwata-kwata, amma the door is open, idan mun yi kuskure za a iya gyara mana. Amma za mu faɗa fa, ko taimako daɗi ko kar taimako daɗi, Tinubu regime is worst administration ever in the history of this country. Abin da ake a mulkin nan is insane, bai kama da hankali ba, kuma bai kama da abin da lafiyayyar kwakwalwa ma za ta fahimta ba.
Kuma karanci abin da za ta ɗauka kashi 25 cikin 100 na wannan. So kaga duk miliyan 1 aka ce an zare ma 250,000, ai kaga wannan ba abu
Ranka ya daɗe, ina lafiyayyar kwakwalwa dama za ta fahimci wannan? Ai sai dai a yi mata dole. 25% a miliyan 1, a cikin miliyan 1 a cire ma 250,000. Kun san wahalar da ake sha kafin ko 100,000 a tara kuwa? To ko a America 15% ne, kuma zan breakdown na abin, ba irin wannan bane. Idan ma a can kuka je kuka kako mana wannan shirman, gaskiya wannan zaluncin yayi yawa. Ai ko Karuna aka cire mai 25% a cikin dukiyarsa, billahi azim sai ya girgiza. Ina electric levy? Ina unnecessary tax da kuke cirewa mutane? Ina subsidy da kuka cire? Me kuka yi da kuɗin? Wa kuka taimaka da shi? A wannan mulkin ba public hearing, ba public opinion, abin da kuka ga dama kawai shi kuke yi, sai ka ce ba zaɓar ku aka yi ba, da ƙarfi da yaji kuka wannan kujerar. Ya kamata ku san wannan fa, ku sa wannan a kwakwalwar ku. Ba fa mulkin soja ake ba, demokaradiyya ake. Listening to the people is one of your primary responsibilities. Wai ni kan me yasa ne mu bakake idan muka tashi executing wani policy, duk da dai ba duka ba, zaka ga abin kwata-kwata bai yi kama da na masu hankali ba? Yanzu idan kuɗin ka ya kai 820,000 ko 810,000, za a cire ma 15%. 15% ɗin nan fa ina jin ita ce 170,000 ko 180,000 fa kenan. Mun fita mun nemo kuɗi da ku ne? Wannan fa sata ce. Masu yin ƙarin bayani akan abin, ko in ce masu ƙoƙarin fahimtar da mu akan abin, har gobe dai kuna nan kuna cin karo da junanku. Kuna magana da mu, amma sai ka ce kuna magana da dabbobi marasa fahimta, duk da dai ku ma karo kuke ta ci da junanku. Ina ka taɓa ji an ce haraji kuma ya taimaki talaka? Yaya duk duniya tana so ta rage haraji, nan nan Ghana ma, wata ƙasar ma ƙoƙarinta ta cire wa common man saboda ya samu sauƙin rayuwa, amma mu ana neman a ƙaƙaba mana ƙarfi da yaji? Abba, abin yayi yawa mana. Idan kuna magana akan America ne, idan ma a can kuka je kuka kwafo mana wannan abin, to za mu yi breakdown na abin saboda kowa ya fahimta. A America talaka ba zai biya tax ba sai yana samun dala 200,000 a shekara. Ka buga dala 200,000 a shekara, idan ka buga ta a 115 zai baka miliyan 300. To a daidai ina talaka zai biya ma tax? Mu a cikin miliyan 1 a cire maka 25%. Muna fita neman kuɗi tare da ku ne? Idan kuma mutum ya yi complain, ku ce masa wai yana aikin gwamnati ne. Yaya samun mu yake? Per hours kuke biya ko weekly ko wages? Wanne a ciki? Kai, a Najeriya ko aiki aka ce za a baka, za a biya ka weekly ko per hours, na rantse da Allah aikin nan sai an kusan zare mare a cikinsa. Amma a can fa, yaya masu adashi za su yi? Yaya wanda kuɗin marayu yake cikin account ɗinsu? Yaya wanda aka ba ajiyar kuɗi zai yi? A Najeriya idan aka tashi executing wani policy, ba a tunanin gurgu, ba a tunanin makaho, ba a tunanin wanda yake ji, ba a tunanin wanda baya gani, ba a tunanin wanda bai da ƙarfi. Kawai gaba gada ake zuwa malam a ce za a executing abu. Wannan rashin tunanin na baƙaƙe ya kamata gaskiya a canja shi. Yau ko dabbobi kake mulka ba mutane ba, in dai har sun fita sun zaɓe ka, at least you have to listen to their opinion, ka ji me za su ce ma. Wannan ya rage naku, is against next time. Siyasa ba addini bane, is a game of interest. Ko tsaya ku duba wa ya kamata ku zaɓa. Ba wani malami fa da zai tsaya ya duba maslahar ku ya zo ya muku tallan wani dan siyasa dan Allah. They are just backing their interest. Magana ake ta kuɗi, gashi kuma kuna gani Allah yana ta tona musu asiri, da bakin su suke fitowa suna faɗa. Na rantse da Allah, gwanda ka tsinci kanka a mulkin Fir'auna da ka tsinci kanka a wannan mulkin. Shi idan ka yi mu baya a kasha, amma a wannan fa, da wanda suka karɓi taliya suka zaɓe shi, da mu da bamu ci taliyar ba, da wanda suka zaɓe shi dan addini, kowa da kowa uwarsa yake ci. Daɗin abin ma, idan ka tuno da wani abin sai ka ce alhamdulillah, tunda da yawa daga cikin su ma ka fi su kwanciyar hankali. Dalili ɗaya yasa nake son Tinubu kuma nake so Allah ya bashi ikon zarcewa, saboda abin da talakan Najeriya yake da bukata a yanzu kenan, a samu wanda zai ci kutumar bura ubansa, shine kaɗai zai sa yayi hankali, ya san menene yake masa ciwo.